A lokacin da ake ta yaɗa jita-jitar Sarki Sunusi ya tsige wani basarake kan batun yi wa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje sannu da zuwa, Sarki Sunusi ya ƙaryata wannan batu. Masarautar Kano a ranar Lahadi 13 ga watan Oktoba ta ƙaryata labarin da ke yawo na cewa ta kori majasiddin Sarkin Kano Alhaji Auwalu, wanda ke da alhakin kula da dokin sarki. Zargin sallaman nasa na ta yawo a yanar gizo cewa a ranar Asabar Sanusi ya sallame shi, sannan ya yi umarnin Auwalu ya tattara ya bar gidansa da ke cikin fadar a matsayin hukuncinsa na shiga gangamin masu yi wa Gwamna Abdullahi Ganduje maraba da dawowa a ranar Larabar da ta gabata. Sai dai wata majiya a fadar sarkin ta bayyana cewa kawai dai masarautar ta karɓi mukullin garken masarautar ne daga hannun jigon, biyo bayan ganowa da ta yi cewa wasu muhimman abubuwa sun bata a garken. Alhaji Auwalu dai shine majasiddin da yake kula da garken masarautar na tsawon lokaci. Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya karyata wannan rahoto. A halin da ake ciki, mun ji cewa tun bayan bayyana rahoton da ke nuna cewa mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya tsige guda daga cikin bafadansa, wato Maja Sirdi Alhaji Auwalu Idi, batun ya tayar da kura a fadar masarautar Kano. Jaridar nan ta Kano Focus ta rawaito cewa Maja Sirdin ya tabbatar da tsige shi akan wannan laifi da sarkin ke tuhumarsa da aikatawa, inda ya ce Shamakin Kano Wada Jalo ne ya umarci ya tashi daga gidan da yawun Sarkin Kano Muhammadu Sanusi.
Kwace goruba hannun kuturu ba wuya bane a wajen mata. Allah sarki. Da sauri da je mage.